94.7 a zango na FM Guarantee Radio a cikin al'umma. Mai sauraro, Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin da akwai da yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulo masoya wasanni sai ya labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. Cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli fagen wasan tennis, musamman ma shirye-shiryen da Najeriya take yi na karɓar bakuncin gasar Davis Cup Afirka shi a wato rukuni na uku, wanda kai tsaye birnin tarayya Abuja zai karɓi bakuncin waccan gasa a wannan wata na Yuli da muke ciki shekarar 2024. Kai tsaye ma dai babban sakatare a hukumar wasan tennis na ƙasa, Shama Mafa, ya bayyana cewa shirye-shirye suna dab da kammaluwa wajen ganin an karɓi bakuncin waccan gasa cikin nasara an kuma kammala a mataki na nasara. Idan muka je ga sansanin wasu ƙungiyoyi da ke fafatawa gasar PFL mai daraja ta farko, kai tsaye tun a jiya a hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United suka gabatar da tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa Finidi George, kuma tsohon ɗan wasan ƙasa Najeriya, a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar da zai jagoranci horas da ita a sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Yayin tattaunawarsa da manema labarai, Finidi George ma dai ya bayyana dalilin da ya ce ba wa ɓata lokaci ya aminta da karɓar wancan aiki na horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Kazalika ma dai hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance na ci gaba da tattaunawa tsakaninta da mai tsara gata Monday Odegi a yunkurin da take wajen ganin a wato Odogi a yunkurin da take wajen ganin ta tsawaita kwantiragin sa domin ci gaba da wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bendel Insurance. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ta samu nasarar lashe gasar NPFL kakar wasan da aka kammala ta, ta fara ɗaukan sabbin 'yan wasa, yayin da a yammacin jiya ma dai suka gabatar da 'yan wasanni guda uku a yankunan da suke wajen ganin sun yi garan bawul na tunkarar gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko. Za mu je kai tsaye ga yankin nahiyar Afirka, musamman ma shirkwata hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, inda kai tsaye shugabancin hukumar ya bayyana cewa bayan farawa da aka yi a shekarar nan da muke ciki na wato a shekarar da ta shuɗe na gasar African Football League, inda aka zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba International a matsayin ƙungiya ɗaya daga matakin ƙasa Najeriya a cikin jerin ƙungiyoyi guda takwas da aka fara waccan gasa karo na farko. Hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ta bayyana cewa an samu sababbin tsare-tsare, inda aka ƙara da don ƙungiyoyin da za su jagoranci gasar a wannan shekara da muke ciki daga takwas zuwa 16. Sai dai tsaikon shine ana ta tura tikitin gayyata ga ƙungiyoyi a yankin nahiyar Afirka, amma dai har yanzu hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ba da safi ƙungiya daga Najeriya da za ta wakilci waccan gasa ba. Kana ma dai za mu je ga kai tsaye hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF, ƙarshen jagorancin shugabanta Ibrahim Musa Gusau, ya bayyana cewa wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar WAFU shekarar 2024 za a tabbatar da cewa dai an yi shiri nagartacce a kan lokaci, musamman ma ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Flying Eagles ga shekaru 20, wanda ya ce watanni 2 kafin a shiga waccan gasa za a buɗe sansani domin ba wa mai horas da tawagar 'yan wasannin damar ganin ya zaɓi 'yan wasanni da za su fidda ƙasa Najeriya kunya da zarar an shiga waccan gasa ta 2024 WAFU B Championship. Za mu dangana ga nahiyar Turai, musamman ma rahotanni da ke isa wannan shiri daga gasar cin kofin Euro da ake fafatawa, yayin da kai tsaye aka samu ƙungiyoyi guda takwas a matakin ƙasa da ƙasa da suka dangana kaiwa matakin quarter finals a wannan shekara da muke ciki da wato waccan gasa da ƙasar Jamus ke karɓar bakunci. A ƙarshen shirin za mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni. Akwai tilin labaru da dama da majiyoyin masu tushe suka wallafa a shafukan su da ke alakanta manya, matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Za mu rawayi fagen masu horarwa ma dai duba da wasu ƙungiyoyin na yunƙurin ganin sun sabunta masu horas da su. Waɗannan da masu ƙarin labaru na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske, wanda ne Abubakar Sadiku zan ji aka na gabatarwa. Ga masu bibiyan mu a kafar sada zumunta na Facebook, abokan aikin da za su dafa a matakin fashin magita da sharhi, muna tare da Malam Ashir Gidan Tudu da kuma Nura Akarami Taroni. Ma Nura, fara da kai, barka da wannan lokaci, ayyuwa masu sauraron musallama.
To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Ashir, barka da wannan lokaci, a yau masu sauraro musamman.
To Alhamdulillah, masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum, fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
To kai tsaye agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10 da minti 7 agogon GMT da ƙasar Ghana. Sa'a guda dai za mu shafe a wannan teburi na wasanni da a koda yaushe da yake yunƙurin zaƙulo masu bibiyan mu da sauraron mu sai har labaraka a matakai daban-daban. Kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa a matakin su mu taɓi a iya cewa an shaida masu illa iyaka mu je ga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya mu faɗaɗa labarin tare da jin mahangarku a matakin fashin baki tare da cewa wasu ƙarin labarin ma dai na nan tafe, musamman ma a fagen zawarcin 'yan wasanni, duba da jaridu da dama na ci gaba alaƙanta mabambanta 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta zuwa sababbin ƙungiyoyi. To kamar yadda muka shaida masu tun a shimfiɗar wannan shiri, za mu fara da fagen wasan tennis. Wasan tennis ɗin da a iya cewa ba yabo ba falasa a faɗin tarayyar ƙasar nan. Hukumar wasan tennis ta ƙasa Najeriya, wanda a turanci ake wa laƙabi da Nigerian Tennis Federation, ta bayyana cewa tana ci gaba da yin aiki tukuru wajen ganin ta kammala shirinta akan lokaci na karɓar bakuncin gasar wasan Davis Cup African Group shiya, wato rukuni na uku kenan, wanda ake sa rai birnin tarayya Abuja zai karɓi bakuncin a wato waccan gasa. Sakatare a hukumar wasan tennis na ƙasa Najeriya, Shama Mafa, shine ya tabbatar da wannan ci gaba, inda yake ƙara faɗaɗa irin shirye-shiryen da hukumar take yi wajen ganin ta karɓi bakuncin waccan gasa tun daga ranar 15 ga watan Yulin shekarar da muke ciki a birnin tarayya Abuja. Najeriya dai na daga cikin jerin ƙasashen da ake sa rai za su wakilci waccan gasa, inda tuni ma dai aka killace jerin 'yan wasan da ake gani za su wakilci Najeriya, kuma suna ɗaukan horo a birnin tarayya Abuja. Najeriya kuma an tabbatar da cewa dai za ta ke ne da ƙasashe kamar haka, irin su Zimbabwe, Namibia, Ivory Coast, Jamhuriyar Benin da kuma Ghana. Ƙungiyoyi daga mataki na ɗaya zuwa mataki na uku wanda suka kammala a mataki mai kyau kenan da kafas za ta ɗagu daga rukuni na uku zuwa rukuni na biyu a ci gaba da fafata waccan gasa ta Davis Cup da ake yi shekarar 2024 da birnin tarayya Abuja zai karɓi bakunci. Yayin zantawarsa da manema labarai, ya bayyana cewa waɗancan ƙasashe guda shida su ne za su ke ni a birnin tarayya Abuja, kuma tsarin da aka bi shine tsarin da ƙungiyoyi a mataki na ƙasa da ƙasa guda uku da suka kammala a mataki mai kyau su ne likafas za ta ɗagu zuwa rukuni na biyu na waccan gasa da ake fafatawa. A filin wasa na tennis da ke a wato a Moshood Abiola Stadium a babban birnin tarayya Abuja shine filin wasa da zai karɓa kuncin waccan gasa tun daga mataki na farko har zuwa mataki na ƙarshe. To bincike da wannan teburi kai tsaye yayi dangane da 'yan wasan da Najeriya za ta dogara da su na tunkarar waccan gasa ta Davis Cup a fagen wasan tennis. Akwai ɗan wasa da ke riƙe da mataki na ɗaya a wato fagen wasan tennis a faɗin tarayyar ƙasar nan, David Ekpenyong, akwai Daniel Adeleye, akwai Uche Oparaji, akwai Michael Emmanuel, akwai kuma Christopher Police, wanda dukkaninsu a mabambantan gasanni sun wakilci ƙasa Najeriya kama daga yankin nahiyar Afirka har zuwa matakin ƙasashen ƙetare. Waɗannan dai su ne jerin 'yan wasanni guda biyar da za su wakilci Najeriya a waccan gasa ta Davis Cup shekarar 2024. Wani da abu da ya bani sha'awa, Malam Ashirin Gidan Tudu, in ji mahangaka a mataki na farko, waɗannan 'yan wasanni kafataninsu guda biyar da za su wakilci Najeriya a duk shekara mukan gansu a matakin jihar Kano a gasar Dala Hardcourt Tennis Championship da ake fafatawa aji na maza da aji na mata. Kuma na tabbata ma dai wannan shekara a watan Nuwamba da aka saba jagorantar waccan gasa za a ga fuskokin waɗannan 'yan wasanni, duba da ana duba matsayinsu ne a jerin wato tun daga mataki na ɗaya har zuwa mataki na 20. Akan ɗauki wanda suke daga mataki na ɗaya zuwa mataki na 10 wanda kai tsaye suke samun damar shiga gasar a matakin na Dala Hardcourt. Sannan kuma akwai wasannin share fage ake keɓancewa 'yan wasanni wanda suka taka rawar gani, su ma da za su shiga mataki na jadawali. To ga su ma dai irin 'yan wasan da muke gani a matakin jihar Kano a gasar Dala Hardcourt a duk shekara, su ne ma dai Najeriya za ta dogara da su a wannan gasa ta Davis Cup shekarar 2024 ta birnin tarayya Abuja zai karɓa kunci.
Eh to gaskiya ne, idan ka fara da waɗannan 'yan wasanni, ita kanta ma gasar da Hardcourt ɗin mun yi fashin baki a kanta wajen sama da shekaru 20 ana iya jagorantar ƙungiyar, kuma.
Suna samar da gasar gaskiya, suna samar da 'yan wasanni mabambanta. Sannan kuma idan ka kalli matakin ƙasa shine kullum dama muna ta kiraye-kiraye ko yaya gasa take a yi yunƙurin karɓar ta, daga ita za a tafi matakin babba. Tun shekarar 2023 da aka karɓi gasar ƙwallon hannu na mata 'yan ƙasa da shekaru 19 wanda ƙasar Masar ta iya lashe Najeriya a wasan ƙarshe, kaga ba ƙara karɓar wata gasa ba. Amma wannan wasan tennis ɗin gaskiya abu ne mai kyau da a ce hukumomin Najeriya ko yaya ana ɗan yin motsi, tunda manyan wasanni musamman fage na wasan ƙwallon kafa gaskiya mun gaza a nan. To dawowa a kalli irin waɗannan wasannin zai taimaka ƙwarai da gaske. Kwana-kwanan nan an yi gasa ta 'yan ƙasar shekaru 12, 14, 16, kusan 'yan wasanni 720 aka iya yayewa a matakin ƙasa Najeriya a birnin jihar Lagos. To amma kaga gashi an ƙara samun ci gaba. 'Yan rukuni na uku na gasar Davis Cup shekarar nan, kaga ƙungiyoyi guda uku ko in ce ƙasashe guda uku da suka kammala a mataki mai kyau su ne likafa su za ta ɗau. To muna fatan Najeriya, tunda gaskiya duk cikin ƙasashen nan da aka lissafa irin su Zimbabwe ɗin, ba wata ƙasa da ta kai Najeriya kamar ƙarfi a irin wannan wasan, kuma za ta amfana da cewar a nan gida Najeriya za na tabbata 'yan wasannin nan guda biyar, duba da kaga na farko ma shine zakara a matakin nahiyar Afirka, ga sauran 'yan wasannin nan duk sun saba jagorantar mabambantan wasanni in dai a fage ne na wasannin tennis. Kaga irin wannan jiya mun yi batu kusan wasan wrestling babu irin 'yan wasanni daga arewacin Najeriya. To kaga a nan dole za ka kalla ba batu ne na arewa na kudancin Najeriya ba. Idan ka kalli irin su jihar Kano, ka kalli irin su Katsina, filin wasan da za a yi tennis ma idan ba irin makarantu da ka je ba, kuma yanzu ma gaskiya ba kamar da ba, sun dan lalace, babu gaskiya yawaitar filayen wasanni. Kullum dai magana shine a dawo gwamnatoci su kalla ya za a inganta, masu hannu da shuni irin wannan wasan da ake five aside na fage na wasan ƙwallon kafa. Idan ka samar da irin wajen nan na wannan wasan tennis, ƙwallon teburi, ƙwallon kwando, koya na tabbata za a samu kuɗin shiga idan wannan ake batu, duba da yanzu kullum ana ƙara samun 'yan wasanni da suke buƙatar irin waɗannan wasannin, gaskiya ba su iya ƙwallon kafa ba. Amma dai Malam Sadiq, wannan abun farin ciki ne za a karɓi wannan gasa.
Mangar Malam Nura Akarami tare dangane da wannan labarin.
To gaskiya ne Sadiq, za a fafata wannan, kuma kamar yadda Ashir ya faɗa cewa dama ce cewa yanzu a gida za a fafata a nan Abuja. Su dama ce Najeriya liƙafarta ta ƙara gaba. Kuma na faɗa irin wasanni su tennis, su wrestling, su ƙwallon kwando da ƙwallon raga, yanzu Najeriya tana ƙoƙari sosai musamman a nahiyar Afirka. Zai wahala a fafata daga mataki na ɗaya zuwa na uku baka ji Najeriya a ciki ba. Kuma waɗannan 'yan wasan da za su fafata, tun da har sun shahara, gashi har wannan gasar da mai tarihi ta Dala Hatco an sa, kuma abin da ya ban mamaki irin da waɗannan 'yan wasan, amma kaga Dala Hatco da ta gabata bara wata sabuwar fuska ce ta zo ta lashe gasar. So wanda yana nuna ana samun ci gaba kenan ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren kuma gaskiya ba a samu. Kamata ya ce in za a fafata wannan wasan, waɗannan 'yan wasan in sun zo su ga sababbin fuska da yawa daga nan matakin nahiyar Arewa, a ce sababbin fuska suna shigowa wannan ta Dala Hatco din, su haɗu da wannan su fafata, za a samu gogewa da sauran abubuwa da yawa. Amma ni ina ganin cewa dama ce hakan, kuma a hankali a hankali za su taso, yadda da yawa daga wancan ɓangaren aka samu su Haruna Kadiri da yawa. To su ma muna fatan cewa lashe gasar komawa mataki na biyu, tun da gasar mataki mataki ce, so lashe gasar su koma mataki na biyu zai kara da ɗaga likafar su, zai kara ɗaga likafar Najeriya.
To bari mu je ga fagen wasan ta maula, musamman ma sansanin wasu kungiyoyi da ke fafata a gasar PFL mai daraja ta farko bayan kammala gasar da kuma tabbatar da Enugu Rangers a matsayin zakaru da suka lashe. To kungiyoyi na ci gaba da yin garin bawul, musamman ma a mataki na masu horaswa da kuma mataki na 'yan wasanni. Mun kalli sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United da a iya cewa dai bata kammala a mataki mai kyau ba a kakar wasar bana da aka kammala a gasar PFL mai daraja ta farko, amma dai a jiya suka gabatar da Finidi George, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba International da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles na tsawon makonni, a matsayin sabon mai horar da ita da jiya jagoranci sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kai tsaye a mataki na ƙwallon ƙafa, Finidi George ma dai ya bawa ƙasa Najeriya gudunmawa, kana ma dai ya jagoranci manyan ƙungiyoyi a ƙasashen ƙetare, musamman ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Amsterdam daga ƙasar Netherlands. To a dalilai dai da ya sa kai tsaye Finidi George ba tare da ɓata lokaci ba ya amince ya zama sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Rivers United, ya bayyana cewa tattaunawa da suka yi da general manager na ƙungiyar da kuma kwamishinan wasanni na wato jihar Rivers ɗin da irin tsare-tsare da kuma yunƙurinsu wajen ganin ƙungiyar ta dawo fagen daga tare da ci gaba da wakiltar ƙasa Najeriya a yankin nahiyar Afirka shine ya zabar da shi ba tare da ɓata lokaci ba ya aminta ya zama sabon mai horar da waccan ƙungiya. Idan dai ba a manta ba, Daɗaɗɗen mai horaswa a matakin ƙasa Najeriya da ya jima a waccan ƙungiya ta Rivers United, Stanley Eguma, ya raba gari da ƙungiyar biyo bayan gaza wato taka rawar gani makamancin wacce ya yi a shekarun baya. Hakan ne ya sa ma dai ya ajiye aikinsa a matsayin mai horas da ƙungiya, kuma tabbatar da Evans Ogenyi, mataimaki ga Stanley Eguma, ya karɓi horas da ƙungiyar na wucin gadi. Shi ma dai bai taka rawar da ya kamata a ce ya taka ba, amma dai Finidi George zai kasance sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa Rivers United, yayin da a baya ma dai ya yi aiki da Enyimba International inda ya samu nasarori matuƙa gaya. To baya ga Finidi George ɗin da aka tabbatar da shi a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu ta wato Bendel Insurance kuwa, daga garin a birnin Benin ɗin jihar wato Edo, Monday Odigi mai horas da ƙungiyar, an tabbatar da cewa dai an buƙaci ya ƙara tsawaita kwantiragin sa duba da kwantiragin nasa ya ƙare ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Hukumomin ƙungiyar ma dai sun bayyana cewa sun yi na'am da kuma gamsuwa da kamun ludayin horaswa Monday Odigi, duk da cewa dai ƙungiyar ba ta kammala a mataki mai kyau ba, amma dai matsayin da wato ya riƙe na gurbi a gasar Premier mai daraja ta farko, hakan ne yasa aka ƙara buɗe ƙofar ganin an tsawaita kwantiragin sa domin ci gaba da horas da waccan ƙungiya a filin wasa na Samuel Ogbemudia da ke birnin Benin City, jihar Edo. Tun da fara dai Monday Odigi ya so ya ajiye aikinsa a matsayin mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance biyo bayan wasu dalilai mabambanta da ba a bayyana su ba, amma dai an samu daidaito, ya kuma ci gaba da horas da ƙungiya har zuwa ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Hukumomin ƙungiyar dai sun ce duk da tsaikon da ƙungiyar ta fuskanta na gaza samun nasara da kuma zub da maki a gida, Monday Odigi ya yi iyaka iyawarsa domin tabbatar da cewa dai Bendel Insurance ɗin ba su faɗa gasa mai daraja ta biyu ba. Kuma a cikin makonnin da wato ake harin shiga za a ayyana sabon kwantiragin da Monday Odigin ake sa ran zai tafi hannu domin ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance. Idan ba a manta ba dai, shekaru 2 da suka shuɗe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance ta samu nasarar lashe gasar Federation Cup, gasar cin kofin ƙalubale, wanda Monday Odigi shine ya samu nasarar tafiya da wancan kofi a matsayin sa na mai horas da ƙungiyar. Ga labaru daga sassanin ƙungiyoyi guda biyu akan masu horarwa.
Eh to, gaskiya wannan haka yake, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United kamar ta yi abin kyan kai, duba da idan ka kalli shi Finidi George, daman ya dan kware kamar a gida, musamman yadda ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba, ga irin matakin da ya kai ta a gasar zakaru ta nahiyar Afirka, ga kuma irin abin da ya mata a kan shi Premier ta ƙasa Najeriya. Amma dai kullum abin da zaka kalla shine ni a mahanga ta shekaru 2 kwantiragin da aka bashi, sannan kuma Evans da aka bashi na riƙon ƙwarya yanzu zai dawo ci gaba da mataimaki ne, ko kuma tunda kaga shi ba a riga an bayyana ya kwantiraginsa zai kasance ba. Wanda gaskiya kaga akwai kungiyoyi, na tabbata ko wani labarin ma shine cewar kamar irin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu, amma dai ƙungiyoyin daga arewacin a kudancin Najeriya kullum shi yasa ake yin nisa ko yaya, wanda ga hukumar ma ta bayyana cewar za a yi taron shekara-shekara a jihar Lagos. Wannan gaskiya abu ne mai kyau da aka bawa shi kansa Finidi, amma dai gaskiya gazawarsa shine a matakin ƙasa, ga kuma yanzu ya ƙara dawowa aikin horarwa a matakin ƙungiya. Shine cewar babban burin da ya sa a gaba ko kuma abin da ya sa a gaba shine samun tikitin fafata a gasar zakaru ta nahiyar Afirka. Wannan za mu jira mu gani, amma kullum abin baya canzawa a Najeriya. Idan za a ɗauki mai horarwa, lokacin da aka gabatar da shi yana irin wannan kalaman, ya gamsu da abin da hukumomin ƙungiya suka yi, amma kuma daga baya idan ya ajiye aiki ko kuma aka sallame shi, zaka ji wasu kalaman daban. To muna fatan kar a samu irin wannan yanayi, kuma kar a abin siyasa ya ƙara shigowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United, dan gaskiya tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da idan sun samu tikiti a matakin nahiyar Afirka suna ƙoƙarin fitar da Najeriya daga ɗa mai kunya gaskiya sai.
To bari in ji mahangar Malam Nura a kan.
To gaskiya ni na kalli jihar Rivers ta faɗa kamar irin matsalar da Kano Pillars ta taɓa faɗawa, shine akwai mataki na siyasa a jihar Rivers yanzu. Gaskiya mun san lokacin da shi wancan gwamnan yake nan, sanda ake wadaƙa da kuɗi, a ba su haddaloli, a ba su, a raka su su hau jirgi da waye. Yanzu wannan da ya zo kuma akwai takun saƙa tsakaninsa da wancan, so wataƙila duk inda hankalin wancan ya karkata, shi kuma ba lalle hankalinsa ya karkata ba. Sannan ga sha'anin siyasa, gwamnati hankalinta kamar baya kan ƙwallon ƙafan a yanzu gaskiya yadda na nazarci abin. Don haka wannan ya taɓa Rivers sosai gaskiya, wanda har ta kai kaga Stanley Oguman ya rabu da su. Amma dai yanzu Finidi George ya zo, wataƙila yadda daga baya nan Kano Pillars bayan abubuwa sun gyaru an samu bakin zaren su ma, wataƙila yanzu tun da Finidi George ya zo to a samu bakin zaren. Kuma kamar yadda Yasir ya faɗa haka ne, Finidi George dama mun faɗa cewa har yanzu ya ci gaba da aiki da league na Najeriya, ya samu wannan gogewar Kafin a ce ya tafi wani babban matsayi. Dama wannan shine matakin da ya dace da shi gaskiya. Amma dai yanzu Rivers ne ina ganin cewa watakila a samu abin da ake so a shekara mai zuwa, amma idan harkokin siyasa da ake yi a jihar sun ja baya. Shi yasa kullum muke ba da misali da Enyimba cewa shekara 23 shugabanta yana kai, ba a taba jin wani sa'insa tsakanin duk wata gwamnati da ta zo da shugaban Enyimba ba. Shi yasa ta samu nasarori da yawa, wanda yanzu bayan ya tafi da wani ya zo, tsarin yana nan bai karyewa. Duk da cewa Enyimba tana da kishiya Abia Warriors, amma ba mu taɓa jin wata rigima ta kunnu tsakanin gwamnati da ƙungiyar da za a ce an samu matsala ba shekara 23. Shi yasa har yanzu tsarin yana nan. Bara sun lashe kofi, bana kuma gashi sun zo a mataki na uku sun samu gurbi. Kaga tsarin har yanzu yana nan. So in dai muka tafi akan irin wannan, za a dinga samun dogon tsari yana tsayawa. A ce gwamnati ba ruwanta da harkar ƙwallon ƙafa, duk siyasa da za ta shigo, wani in ya shigo shi ma zai dora. So wannan zai taimaka. Amma dai watakila muna fatan alheri cewa Rivers ɗin a ƙwallon ƙafa a Najeriya yanzu dole ka nuna ta. Don haka dole mu fatan cewa ta dawo kan gabar da take a yanzu.
To yanzu mu je ga matakin garan bawul da ƙungiyoyi, musamman ma waɗanda suka samu likitan wakilci a gasanni guda biyu a yankin nahiyar Afirka, CAF Confederation da kuma CAF Champions League, a ke wato shirye-shiryen yin da garan bawul. Za mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, wacce ta kammala a mataki na ɗaya tare da fiya da wancan kofi ƙarshen jagoranci mai horas da ita, Coach Fidelis Ilechukwu. Ta jiya ma da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers sun bayyana ɗaukan 'yan wasanni guda biyu a wato matakin wato wanda suka fafata. 'Yan wasannin nan guda biyu da dukkanin sun jagoranci bambancin ƙungiyoyi a gasar PFL mai daraja ta farko, sai kuma matashin ɗan wasa mai shekaru 18 wanda ya wakilci wata ƙaramar ƙungiya a can jihar ta Enugu, musamman ma a taka ganin da yi a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa matakin jihohi kenan. A jiya ma dai ƙungiyar ƙwallon kafan Enugu Rangers ta wato gabatar da 'yan wasanni guda biyu da ya haɗu da Garando Tekena da kuma ɗan wasa Anayo Obonna. A ɗan wasa Garando Tekena kai tsaye ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United ne a gasar NPFL mai daraja ta farko da aka kammala. Kana ma dai Anayo Obonna ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, wanda ta faɗa gasa mai daraja ta biyu a faɗin tarayyar Najeriya. Duka dai waɗancan 'yan wasanni guda biyu a jiya sun rattaba hannun kwantiragin sama mabambanta tare da zama halartun sababbin 'yan wasanni za jagoranci waccan ƙungiya ta Enugu Rangers za ta wakilci gasar mai daraja ta farko a yankin nahiyar Afirka, gasar CAF Champions League. Kana ma dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta Enugu Rangers ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa na tsakiya mai suna Trojan Nwobodo Somochukwu. Wancan ɗan wasa dai mai shekaru 18, ɗan asalin ƙasar Enugu ne, ya kuma wakilci ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Inter daga jihar Enugu, wanda suka kara da Enugu Rangers ɗin ma dai a gasar cin kofin ƙalubale matakin jihohi kafin a kai ga mataki na ƙasa. Shi ma dai wancan matashin ɗan wasa mai shekaru 18 ya rataba hannu akan sabon kwantiragi tare da zama sabon halastaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers. A cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu za su wakilci ƙasa Najeriya a gasanni guda biyu a yankin nahiyar Afirka, a iya cewa Enugu Rangers ɗin sun fara shiri akan lokaci, musamman ma a mataki na garan bawul, domin ganin sun fara da kafar dama da zarar an shiga waccan gasa nan da kimanin wata ɗaya ko kuma zuwa wata 2.
Eh to, gaskiya abu ne mai kyau, amma dai kullum abun baya canza. Abu mai kyau shine yadda suka gabatar da 'yan wasan. Kaga kamar ilau shekara guda kenan abubuwa da suka dinga faruwa a arewacin Najeriya, kaga dan wasa da wannan kaya da wannan kaya, amma aka yi ta kiraye kiraye, wani lokacin an dan gyara. Amma dai gaskiya yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers suka gabatar da 'yan wasannin nan guda biyu, gaskiya abun ya ɗau hankali, abun sha'awa ne. Kuma harkar duk fakijin ce, haka ya kamata a ƙungiyoyi musamman daga arewacin Najeriya a dinga yi, ba saurin a ɗau ɗan wasa a hoto a ce ni na fara fitar da labarin ko wani abu. A'a, a yi tsari mai kyau wanda ba zai ja ma abun kunya ba a sauran wasu ƙungiyoyin. Kuma ɗayan abin da har yanzu baya canza, kaga an gabatar Rivers United da suka gabatar da shi mai horarwa a Yamba, sun ce shekara 2 suka bashi kwantiragi, amma kaga 'yan wasannin nan ba maganar kwantiragi. Ba mu sani ba irin in wata shekarar ta ƙare, in ba su yi ƙoƙari ba sallama su za ko kuma a ce sai an ƙara kiransu ko wani abu. To wannan shi ya kamata gaskiya a dinga fitowa ana bayyana. Amma yadda suka gabatar da 'yan wasannin abu ne mai kyau, in dai ka kalli yadda faifan bidiyo ya gabata da yadda hotunan suka kasance. Sannan kuma ɗayan abun da na kalla shine ba irin 'yan wasa rututu suka ɗiba ba dan za su fafata a gasar zakaru ta nahiyar Afirka. Kaga ɗaya, biyu, kaga wannan shine garan bawul mai kyau da.
Da za su yi wanda zai taimaka ƙungiyar. Amma da sun ɗibi 'yan wasa sama da 10 a lokaci ɗaya, to kila ka ce waɗancan 'yan wasan da suka taimaka musu har suka lashe gasar ba za a tafi da su ba. Amma wannan ya nuna shine watakila, amma dai za mu jira mu gani tunda akwai ragowar lokaci, shin ɗiban 'yan wasanni za su dinga yi da yawa ko kuma a'a. Amma ina tausaya irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe, kaga ta riga ta faɗa, gashi an fara yi musu ɗauki ɗaiɗai, an ɗauki ɗan wasan su guda ɗaya. To za mu jira mu gani akwai 'yan wasannin da za su ci gaba da zama a can ko kuma za su ci gaba da fecewa ne.
To Malam Nura Akarami, a gurguje.
To ni ma na kalli abin a matsayin gaskiya shiri ne, an ce da safe ake kama fara. Kuma shiri ne mai kyau gaskiya a ce tun yanzu sun sani. Na faɗa a nan cewa da yawa ƙungiyoyinmu har ƙasar ma yawanci in za mu je gasa muna mata kamar zuwan 'yan fire service ne, fire service approach, sai saura sati 2, 3, 4 sannan za a ce wai za a fara shiri a je gasa. Amma yanzu suna da damar cewa 'yan wasan su su ɗau horo da su, a ɗan buga wasanni da su, a je a yi kamfin ma da su, su ga abubuwan da yadda tsare-tsaren ƙungiya yake. Watakila za ka ce eyin bayan sabon mai horarwa ne, akwai ɗan sababbin tsare-tsare da zai shigo da shi tukunna, sai irin su Remo wanda su ne daga baya, duk da cewa mun san Remo tana da tsari mai kyau, ita ce yanzu daga baya kuma za mu ga wani tsari za ta yi, tunda ta je wancan matakin da ko dai bata taɓa zuwa ba ko ta manta rabanta ci. To ita ma yanzu dole akwai shirye-shirye a gabanta. Amma dama ka san Fidelis Ilechukwu ba kamar su wancan masu horarwa ba ne, mutum ne da yake da tsari kuma ya san harkar a ƙungiyoyi da yawa, tunda ba karan farko ne da ya je ba, ya je da irin su Plateau. So dole duk yadda zai yi ya ce ya shirya da wuri zai yi. Ni ina ganin Enugu Rangers sun yi abu mai kyau, kuma kamar yadda ya faɗa din cewa ka zo kawai ka ce ka ɗau 'yan wasa an gani, amma me albashinsu, me kwantiragin su, wannan yana ba mu matsala ƙwarai da gaske. Shi yasa sai a ta ala ƙarshe sai ga ɗan wasa an sallame shi da ƙungiya, ya kai kotu ba a bashi kuɗi na kaza ba na waye. Amma an ka fito ka gaya duniya cewa na ba 'yan wasannin nan shekararsa 18, in a nahiyar Turai ne za mu ji an ce an ba shi shekara 5, zai dinga ɗaukan kaza duk wata ko duk shekara ko duk mako, da irin wannan ake fitarwa. Wannan shine ci gaban ƙungiyoyi. Kuma irin su Enugu Rangers sun lashe kofi, kamata yan an gama kowace ƙungiya ma za ta fito cewa ta samu riba na kaza ko kuma ta samu matsala na kaza, za ta yi gyara ko kuma da abubuwa. Irin wannan bayanan na ƙungiyoyi zai taimaka harkar ƙwallon ƙafa, zai taimaka league ɗin.
To bari mu je ga matakin ƙasa da ƙasa, musamman ma shirkata hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ƙarshen jagorancin shugabanta Alhaji Ibrahim a Musa Gusau, wanda ya bayyana yunkurin hukumar na yin shiri akan lokaci ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa 'yan shekaru 20 Flying Eagles domin fara shiri akan lokaci na tunkarar a wato gasar 2024 WAFU B Championship. Kai tsaye Gusau, yayin da yake tattaunawa da manema labarai, ya bayyana cewa za su yi yunkuri watanni 2 kafin fara waccan gasa za a buɗe sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa 'yan shekaru 20 Flying Eagles domin fara shiri akan lokaci, wanda ya ce hakan zai matuƙar taimakawa mai horaswa domin ya zaɓi 'yan wasannin da yake gani sun zo daidai da tsarin sa da za su wakilci ƙasa Najeriya da zarar an shiga waccan gasa. Ya bayyana rashin jin daɗinsa a kai tsaye ga ƙungiyar ƙwallon ƙasa ta shekaru 17 wacce ta gaza taka rawar gani a makamancin waccan gasa, inda suka gaza kaiwa ga mataki na ƙarshe, wanda ya ce ba zai so tawagar 'yan wasannin ƙasa ga shekaru 20 su ƙara fuskantar irin wancan tsaikon ba. Najeriya dai kai tsaye za ta fafata da wato ƙasashe da dama, kuma kai tsaye birnin Lome ɗin ƙasar Togo shine birnin zai karɓi bakuncin waccan gasa ta WAFU B Championship tun daga ranar 17 ga watan Oktoba zuwa ranar 31 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki. Ƙasashe dai da suke kasance a wancan rukuni na WAFU Zone B sun haɗar da ƙasa Najeriya, ƙasar Togo, ƙasar Ivory Coast, ƙasar Ghana, Burkina Faso, Niger da kuma Jamhuriyar Benin. Barin ji mahangar Ashir Gidan Tudu.
Eh to gaskiya abu ne mai kyau, kusan watanni 2 za a killace 'yan wasannin nan, kaga mai horarwa ya zaƙula. Amma sai tuno min da abin da ya faru kwana-kwanan nan da 'yan ƙasar shekaru 17, abin da ya faru da su.
Kaga shi ma a cikin bayanan ai ya ce ba abu ne mai daɗi ba, kuma za su so a ce sun yi shirin za su guje irin matsalar da 'yan shekaru 17 suka fuskanta.
To dama an ce idan ka san matsalar ka ya baka rabin yadda zaka gyara ta. To wannan matsala ce gaskiya kuma babba, wanda tun daga shi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Alhaji Ibrahim Musa Gusau ya tabbatar da ita kuma za a gyara. To muna fatan a gyara, wanda wannan matsalar ta taɓa 'yan wasannin gaskiya da aka je gasar, kaga ba a yi abun a zo a gani ba, wanda aka gaza samun tikitin ma fafatawa a shekarar 2025. To muna fatan 'yan ƙasa da shekaru 20 ɗin nan idan an zo, duk matsalar da aka riga aka samu a baya, an ce an kori masu horarwa, an dakatar, to duk wannan ya riga ya wuce. Amma dai yanzu 'yan wasannin.
Babban matsalar da take damun gaskiya 'yan wasannin Najeriya ko gaba ɗaya Najeriya shine idan an tashi ɗaukan 'yan wasanni zaka ga wajen wane ne ya tura 'yan wasanni yana damun gaskiya al'ummar Najeriya. Da za a yi ƙoƙarin a magance wannan, to duk matsalar ta faru a baya ni ina ganin ba za ta faru ba. Kuma gaskiya abin kamar wasan zai ɗan zo mana da sauƙi. Togo da Najeriya ana da kusa da kusa mai ƙarfi sosai. Kaga ko a irin jihar Lagos aka buɗe sansani, ba su lalle a birnin tarayya Abuja ba. Gaskiya wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen cewar Najeriya ta samu nasarar lashe gasar. Kuma mu ba ma jin 'yan wasannin 20, 23, 'yan 17 gaskiya suna ɗaga tutar Najeriya a koda yaushe, sai dai illa matsalar can ta baya da ya faɗa tun da fara nema kuma na faɗe ta shine muke ƙoƙarin ganin cewar ya za a magance ta kar wannan lokaci a ƙara fuskantar makamancin wannan matsalar.
To Malam Nura Akarami, a gurguje.
To ni sai dai a gurgujen ƙara cewa kullum a nan ba irin gasa muke da ita wacce za a ce akwai gasa ko league na 'yan ƙasa da shekaru 21 ko 20 da ake fafatawa, wanda kawai in an tashi neman 'yan wasan an san ina za a je a lalubo su. Ka gane, nan sai dai a shiga ƙungiyoyi a zakulo wannan, a zakulo wannan. Kuma ta yaran Malam Ashir, da yawa wasu kawai packaging ake yi cewa wane ya zo ganin 'yan wasa, amma already an san su waye zo ɗauka, an san wa ya zo ya bashi wannan 'yan wasa. A ne ko kwanan nan ma shi mai horo ina da labarin ya je wata jiha, kuma already ma ina wajen ake faɗa cewa ai da wane da wane ma zai ɗauka a wannan abubuwan. So irin wannan da an san su, shi yasa gaskiya in muka je wasu ake samun matsala, saboda ba a yi abubuwan da ya kamata tun daga farko ba. Shi yasa wancan 'yan 17 muka yi ta magana cewa dole ba za a yi ƙoƙari ba gaskiya, an bar gini ta ranza ne. Amma dai fatan mu cewa a yi abin da ya kamata, tun da kamar yadda Ashir ya faɗa, an je nan muna ƙoƙari matuƙa da gaske. So a tabbatar da cancanta da dacewa yadda in mun je ba za a samu matsala ba. Sannan an yi kamfin ɗin kuma a san ina za a yi wasan dadirin za a yi, irin ƙasashen da zaka ba karɓi bakunci ko kuma zaka yi wasa da su, so kaɗan dinga fafatawa yaran su saba da irin waɗannan abubuwan, wannan zai taimaka.
To bari mu je ga yankin nahiyar Afirka, musamman ma gasar African a wato Football League kenan da aka ƙirƙire ta a shekarar 2023, inda aka fara da ƙungiyoyi guda takwas, ciki har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba International daga matakin ƙasa Najeriya, inda ita ce ƙungiya ɗaya tilo da aka zaɓa daga yin ƙasa Najeriya da ta jagoranci waccan gasa karo na farko. To a shirye-shiryen shiga shekara ta biyu na fara waccan gasa, second edition a turanci, ƙungiyoyi daga matakin ƙasa Najeriya har yanzu ba su san makomarsu ba. Shin za su samu tikiti daga hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ko kuma akasin haka, la'akari da irin maƙudan kuɗi da Enyimba ta samu na wakilci da ta yi daga ƙasa Najeriya, duk da cewa dai a zagaye na farko ƙungiyar ƙwallon kafa Wydad Casablanca ta tsige ƙungiyar ƙwallon kafan ta Enyimba International? Hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ta bayyana cewa biyo bayan farawa da aka yi a shekarar 2023 da ƙungiyoyi guda takwas daga yankin nahiyar Afirka, a iya cewa dai an shigo da wani sabon tsari inda ƙungiyoyi guda takwas aka dangana kaiwa ƙungiyoyi guda 16 da za su jagoranci waccan gasa ta African Football League a shekarar 2024 da muke ciki. Tuni ma dai hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ta fara tura tikitin gayyata ga wasu ƙungiyoyi da wato za su jagoranci waccan gasa a wannan shekara da muke ciki, amma dai har yanzu babu wani labari da ke cewa dai ga ƙungiyar za ta wakilci ƙasa Najeriya a waccan gasa ta African Football League karo na biyu da ya ƙunshi ƙungiyoyi guda 16, ba guda takwas da aka fara da ita ba a shekarar 2023 da muka yi bankwana da ita. Mamelodi Sundowns dai daga ƙasar Afirka ta Kudu ita ta samu nasarar tafiya da wancan kofi a shekarar 2023 karo na farko, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly daga ƙasar Masar a shekarar da muka yi bankwana da ita.
To gaskiya wannan gasa iya kuɗaɗen da Enyimba ta samu wancan shekarar na tabbata har yanzu tana amfana da su duba da yawansu. Kuma gaskiya ba abu ne mai daɗi ba, har yanzu ba wata tuntuɓa ga wata ƙungiya ta Najeriya da za ta iya wakiltar wannan gasa. To kaga abu ne na rashin jin daɗi. Amma na tabbata kamar ni a ɓangare na yana da alaƙa da kamar rashin ƙoƙari da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta tunda a zagaye na farko aka iya tsige ta, da a ce irin an je zagaye na biyu ko na uku har a dangana ga irin zuwa wasan dab da na ƙarshe, watakila za ka ga an samu wata magana. Amma kuma ƙarin nan daga 8 zuwa 16, watakila in muna da rabo hukumominmu ko kuma shugabanninmu sun dage mu iya samun koda tikiti guda biyu ne. To in an zo su ƙungiyar ƙwallon kafa su Enugu Rangers ɗin za a ba, ko kuma dai kamar CAF ɗin ita ce za ta ƙara ba wa ƙungiyar da take ganin ta dace.
Take tura tikitin gayyata.
To kaga na tabbata ba za a samu wannan matsalar ba. To muna fatan idan CAF ɗin za ta tura a zaɓi ƙungiyoyin da koda ba sa fafatawa.
A gasar zakaru ta nahiyar Afirka, ko mai daraja ta farko ko mai daraja ta biyu, su za a bawa. Sai dai kash, idan an ba irin waɗannan ƙungiyoyin filinsu ya dace su karɓi wasannin CAF, shine abin tambaya.
To, za mu jira mu gani. Ga wanda suka gaskiya ma wannan gaba, Abubakar Sadiku, Malam Nura Akarami Tarani da kuma Ashir Gidan Tudu, duka dai daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Kai tsaye ma dai akwai damar kalle yadda muke gabatar da wannan shiri a kafar sada zumunta na Facebook. Idan aka lalabi Guarantee Radio 94.7 sai a sanya FM a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Bari mu je ga nahiyar Turai. A gobe dai za a shiga mataki na kwata finals a gasar cin kofin nahiyar Turai da ƙasar Jamus ke karɓar bakunci. Masu masaukin baki ma dai za su ke cire ni a goben da ƙasar Sifaniya, inda kai tsaye muka ci karo da kalamai da suka fito daga bakin Toni Kroos. Toni Kroos ɗin da a matakin ƙungiyoyi dai ya ajiye a ci gaba da murza leda, kuma ana ganin wannan gasa cin kofin nahiyar Turai da ƙasar suke karɓar bakunci shine wasansa na ƙarshe a matakin ƙasa da ƙasa, wanda ya ce baya tunani wasan da ƙasarsa ta Jamus za ta yi da ƙasar Sifaniya shine wasansa na ƙarshe a matakin ƙasa da ƙasa. Hakan na nuni da cewa dai yana gani ƙasarsa ta Jamus tana da damar doke ƙasar Sifaniya domin kaiwa ga mataki na semi-final, wanda ya ce baya tunani wasan gobe shine zai iya zama wasansa na ƙarshe a matakin ƙasa da ƙasa. A ɓangaren babban wasa mai tsakanin ƙasar Portugal da ƙasar Faransa, a wato jigajigai da ke jan ragama ko kuma goya waɗancan ƙasashe guda biyu, Cristiano Ronaldo da kuma Kylian Mbappe, kowannensu a iya cewa dai baya taka rawar ganin da ake tunani zai taka kafin wannan gasa. Muga hangar Cristiano Ronaldo, wanda ya goya ko kuma yake ci gaba da goya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal kusan shekaru 20 kenan ko sama da haka. A iya cewa a bana dai yadda aka yi tunanin zai taka rawar gani ba haka ake gani ba. In bai kuskure ba, har yanzu ko da ƙwallo guda bai samu nasarar sanyawa ba. Gwara gwara ma dai Kylian Mbappe za a ɗan iya a wato ɗan yi masa uzuri la'akari da raunin da ya samu da kuma wasu wasan da bai wakilci ƙasar ta Faransa ba. Amma dai a matsayin su na jigajigan 'yan wasanni, wanda har yanzu dai idan za a lissafa fitattu guda 10 sai an saka Mbappe da Cristiano Ronaldo, za su haɗu junansu a gobe a gabar da kowannensu baya taka rawar gani. Yunkurin da ake na kowa zai iya goya ƙungiyarsa, to fa ana ganin tunanin wuta a makera sai kuma aka ganta a masaka a ɓangaren Cristiano Ronaldo da kuma ɓangaren Kylian Mbappe. Ga kuma kalaman Toni Kroos dangane da wasan da ƙasarsa ta Jamus za ta yi da ƙasar Sifaniya a gobe.
To, gaskiya wasan gobe mun ɗan yi magana a kan shi a nan cewa Spain da Germany su ne ƙungiyoyi guda biyu wanda a tunanina suka fi kowa ƙoƙari a gasar Euro, kuma kowa sai dai biyo bayan su gaskiya inda taka rawar gani ne. So kaga gashi an haɗa junansu, wannan yana nuna dole sai ƙasa ɗaya ta fita kenan. Kuma shi Toni Kroos ya wannan maganar, na ga kamar Joselu ne shi ma cikin barkwanci yana cewa za su yi wa Toni Kroos ritaya a gobe daga ƙwallon ƙafa. Cikin barkwanci yana faɗa haka. So wasa ne da gaskiya zai ƙayatar matuƙa da gaske, dan ni ina ganin cewa ko wasan ƙarshe ba zai kai wasan gobe kyau ba, in dai ba an samu matsala kamar ta alƙalancin wasa ko kuma wani abu ya biyo baya ba. Sannan magana isu irin su Cristiano Ronaldo, ni na faɗa cewa gaskiya ya kamata a ce Ronaldo abu biyu ne: in ba zai ajiye ba, zai ci gaba da taka Portugal, to ya zama mai horarwar yana da tsari da yawa. Ƙasar Portugal suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa zuwa da 'yan wasa matasa wanda suke taka leda, daga 11nsu na farko har 11nsu na waje, kowa a ƙungiyarsa ɗan 11n farko ne. So in dai haka ne, ba yadda za a ce sai Ronaldo ya buga minti 90 ko minti 120. Gaskiya hakan ne ina ganin wasannin shi yasa suke bawa Portugal matuƙar wahala. Ta duba wasan da aka canza Ronaldo ɗin minti 90 ya dinga faɗa a kai. Ni na ganin cewa dole mai horo zuwa fa sai sun samu wani mataki da in ba ta yi ba aka kai wasu mintuna, to a cire Ronaldo a sako waɗannan yaran da suke bada abin da ake so. Tunda in an sako yaran irin su Neto suna nan, su Fabio Conceição suna nan, su João Neves, in an sako su, ka duba su João Felix wanda ba ma sa fafata a amma in an canja an za a samu wani abu da ake so gaskiya. Wasan Portugal da France shi ma ina ganin sa kungiyoyi ne guda biyu yadda ka faɗa, duka ƙungiyoyin ba sa samun abin da suke so yadda ya kamata gaskiya. Duka kawai in abin da ake cewa dagaji suke yi suke samun nasara, in ka cire ƙasar Spaniya da Germany. So wasa ne gaskiya da waɗannan mutum hudun ina nan akan tsarin cewa a cikin waɗannan mutum hudun to ɗaya daga ciki zai tafi da gasar nahiyar Euro gaskiya. A waɗannan hudun na faɗa cewa ni bana tare da Waɗannan abubuwan da suka yi hasashe na cewa ƙasar Ingila ita za ta lashe, gaskiya ni a waɗannan hudun nake ganin cewa ɗaya daga cikin su zai samu nasara.
Malam Ashir Gidan Tudu.
To gaskiya kamar yadda Nura ya magana, wasan ƙasar Sifaniya da Jamus, kaga harkar alƙalancin wasa tilo ne na ƙasar Ingila, shi aka bayyana zai alƙalanci wannan wasan. To kaga wani abu ne da iya ɓangaren alƙalancin wasa zai iya sauya yanayin wasan, musamman idan ka kalli ƙasar Sifaniya, gaskiya kamar sun fi ƙasar Jamus ɗin matasan 'yan wasa. Abinda nake nufi, a ƙasar Jamus matashin ɗan wasa da yake iya bakin ƙoƙarin sa Musiala, amma idan ka tafi ƙasar wato Sifaniya, kaga akwai irin su wannan Williams, akwai irin su Pedri, suna ɗaya daga cikin 'yan wasannin da suke taimaka wannan ƙasar. Kuma kaga ita ce ta fito da kusan maki 9 a matakinta na rukuni rukuni. In ban yi kuskure ba, ƙasar Jamus a matakin rukuni ta yi kunnen doki guda ɗaya, kusan maki 7 ta iya haɗawa. Amma dai gaskiya taimakon da Jamus take samu iya na magoya bayanta da a garinta ake yi, wannan gaskiya na taimaka mata. Kuma sannan tana da ita kanta fitattun 'yan wasa. Na tabbata Toni Kroos wannan magana da yi zai iya bakin ƙoƙarin sa, yayi kusan makamanciyar wannan magana a wasan da za a fafata na ƙarshe, wasan gasar zakaru ta nahiyar Turai da su da ƙasar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. To kaga wannan wasan shine na ƙarshe, ga kuma wannan kalaman da ya, amma dai gaskiya wasa ne wanda ba zai zo kowace ƙungiya da daɗi ba, duba da kowace ƙungiya tana da zaratan 'yan wasanni. Sai kuma wasan ƙasar Portugal da ƙasar Faransa, duka ƙungiyoyin ko in ce ƙasashen guda biyu ba sa yin abin da ya kamata. Kuma kaga kafin wannan lokaci Kylian Mbappe ma ya tabbatar da cewa baya jin daɗin wasan da yake da wannan safar ta fuska tana tare mai gani da kuma yanayin gumi baya iya sauka a fuskarsa. Dan wasan Cristiano Ronaldo da Pepe shekaru sun cin musu, wadda su kansu 'yan wasan sun tabbatar da yiwuwar su ma Cristiano Ronaldo wannan ce shekarar ta ƙarshe gaskiya a matakin ƙasar Portugal, saboda abubuwan ba sa mai daɗi. Sai dai ɗan wasan nan har yanzu shi ne fa akan gaba a wajen jefa ƙwallaye a gasar nan, kuma ɗan wasa ne yawanci da ba a fiye mai fashin baki cewar rashin ƙoƙari ba. Lokacin da wasa ma ya fi ɗaukar zafi, wani lokacin ya fi yawan jefa ƙwallaye gaskiya a raga.
To a kai tsaye iya abin da za mu ɗauka kenan daga sansanin ƙasashe a wato guda biyu zuwa uku da gobe za su ke cire ne a tsakaninsu, inda ƙungiyoyi a matakin ƙasa da ƙasa biyu za su yi bankwana da waccan gasa, yayin da guda biyu kuma za su kai ga matakin kusa da ƙarshe wanda a turanci ake wa lakabi da semi finals. To bar mu kalli fagen zawarcin 'yan wasanni kafin mu je ga buɗe layukan wayoyin mu ji daga masu sauraron mu. Dan wasa ne Sergiño Dest a tuni ma dai ya wallafa saƙon bankwana ga miliyoyin magoya bayan ƙungiyar Olaf ta FC Barcelona biyo bayan kwantiragin sa ya ƙare, ya kuma kammala kakar wasan da ta shuɗe a mataki na a ƙungiyar wata Paris a PSV Eindhoven, ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba. To kai tsaye ma dai makomar ɗan wasa Mason Greenwood bai fice ƙungiyar ƙwallon ta Lazio ba mai fafatawa a gasar Serie da ƙasar Italiya, kamar da majiyoyi da dama suka wallafa. Hukumomin ƙungiyar ta Lazio biyun bayan watsi da Manchester United suka yi da tan euro miliyan 20 a wato mataki na farko, sun ƙara euro miliyan 5 zuwa euro miliyan 25 ga hukumomin Manchester United domin su ga sun ɗauki ɗan wasa Mason Greenwood daga ƙungiyar ta Manchester United, wanda ya shafe kakar wasan da ta shuɗe a mataki na ro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Getafe idan ban yi kuskure ba. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr mai fafatawa a gasar League ɗin ƙasar Saudiya ta tabbatar da cewa dai ta kammala cimma yarjejeniya da mai tsararar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Ederson kenan a mataki na albashi, illa iyaka su buɗe tattaunawa da hukumar Manchester City akan farashin da za su ɗauke shi daga filin wasa na Etihad zuwa gasar Saudi Pro League. Mu je ga labari na gaba da ke cewa hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na nazarin rage farashin da suka yi wa ɗan wasa Marcus Rashford, duba da Marcus Rashford ɗin an tabbatar da cewa dai yana samun tayi daga wasu ƙungiyoyi a wajen ƙasar Ingila, amma dai a ƙasar Ingila ƙungiya ɗaya tilo ce ta tuna sha'awar ganin za ta buɗe tattaunawa da Manchester United domin ta ga ta ɗauke shi daga filin wasa na Old Trafford. Illa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan, ita ta fara nuna sha'awar ganin ta ɗauki Marcus Rashford daga filin wasa na Old Trafford zuwa filin wasa na Emirates, amma dai cin buri da United ɗin suka yi a kansa a mataki na farashi shine ya sa ma dai har yanzu ba a kammala cimma matsaya ba. Amma dai kuma Manchester sun ce sun fara nazarin ganin sai rage farashin da suka dora masa duka dai domin buɗe masa hanya ya raba gari da ƙungiya. Mu je ga wato makomar Ben Chilwell da ke fama da raunuka mabambanta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ben Chilwell dai biyo bayan zuwan sabon mai hora Enzo Maresca har yanzu ba shi da tabbatacciyar makoma ci gaba da jagorantar ƙungiyar ko kuma lalubar wata sabuwar ƙungiya, duka dai a gasar Premier ta ƙasar Ingila.
Nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na yunƙurin ganin sun ɗauki Pascal Gross daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Brighton zuwa filin wasa na Signal Iduna Park a sabon kakar wasan shekarar 2024 da ake harin shiga zuwa 2025. An tabbatar da cewa dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar da Gianluca Di Marzio wallafa a shafukan na sada zumunta, sun ne kan gaba ga sama da kowace ƙungiya da ke zawarcin ɗan wasa mai tsaron an baya kenan Riccardo Calafiori, ɗan asalin ƙasar Italiya wanda yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bologna. A baya dai ana ta alakanta ɗan wasa Ricardo da waɗansu ƙungiyoyi irin su Juventus da Chelsea, amma dai hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an tabbatar da su ne kan gaba biyo bayan tan euro miliyan 50 da suka tura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna domin ganin sun ɗauki wancan ɗan wasa Riccardo Calafiori mai shekaru 22. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon SSC Napoli, Rudy Galetti ya bayyana cewa biyo bayan zabarci da ɗan wasa Kvaratskhelia yake samu daga mabambantan ƙungiyoyi, ciki da ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, hukumomin Napoli sun ce babu wani farashi da za a turo musu domin ganin an raba su da ɗan wasa Kvaratskhelia, wanda suka ce ba su da sha'awar ganin sun raba gari da wancan ɗan wasa, musamman ma a daidai wannan gabar. Mu je ga labari na gaba da ƙungiyar Olaf ta Fulham ma dai a kai tsaye ta nuna sha'awa ganin ta ɗauki ɗan wasa Scott McTominay daga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, amma dai har yanzu babu tabbatacciyar maganar a wato farashin da ƙungiyar ƙwallon ta Fulham ɗin ta tura wa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United akan ɗaukan ɗan wasa Scott McTominay, kamar da goal.com ta wallafa wannan labari. To mu je ga wato sauran labaran da muka zaƙulo wa masu sauraron mu. Dan wasa Carney Chukwuemeka shi ma dai Corriere dello Sport ta wallafa cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon Chelsea akan ɗaukan wancan ɗan wasa mai shekaru 20, amma dai hukumomin Chelsea sun ce ba su da sha'awar ganin sun ce fanar ɗan wasa Chukwuemeka, illa iyaka za su iya sallamarsa a mataki na aro, ba dai a mataki na dindindin ba. Mu je ga wato labari na gaba na kusan ƙarshe kenan akan ɗan wasa João Palhinha, wanda yake dab da raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham akan zunzurutun kuɗi euro miliyan 50 da ƙarin ma dai a wato euro miliyan 5 zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich mai fafatawa a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Malam Nura Akarami, mu ɗan ji labarin da ya fi ɗaukar hankalin ko da ɗaya ne, sai mu je ga jin mahangar Malam Ashir, mu kuma buɗe ɗakin wayoyinmu.
To na farko dama a nan na faɗa cewa Manchester sai dai su zaɓi ɗaya gaskiya. In dai Erik ten Hag zai zauna, to Mason Greenwood da Jadon Sancho ba su da makoma a Manchester, sai dai su lalubi ƙungiyoyi gaskiya. So yanzu Greenwood ya rage gaskiya, sai dai ya nemi ƙungiya kafin a zo maganar Sancho, tunda an tabbatar cewa Erik ten Hag zai zauna gaskiya. So kuma Arsenal dole suna buƙatar wannan.
Kaga daraktan wasannin ƙungiyar ma dai sabo Dan Ashworth ya ƙara sanya 'yan wasanni bakwai a kasuwa da za su ƙara cifanarwa da yake sa ran za su samu kusan euro miliyan 200 akan waɗancan 'yan wasanni guda bakwai.
Eh, to shi kuma Marcus Rashford akwai maganganu ma cewa daga jiya zuwa yau ma akwai saɓani tsakaninsa da shi mai horarwa. So wataƙila wannan ya ƙara asasa wuta cewa shi ma zai ga yaban Manchester. Ga Arsenal cewa yanzu ƙungiyoyi da yawa suna neman Mikel Arteta.
Dama dai Arteta ya jima yana kwaɗayin ganin ya yi aiki da shi
Marcus Rashford. To kaga wannan zai sa yaron ya ga cewa to bari ya ban Manchester, kuma misali rashin ƙoƙari ma da ya musamman a kakar da ta shuɗe, wannan duk zai ƙara mai ƙarfin gwiwa cewa bari ya ban Manchester.
To amma su in suka sallama, wa za su kawo a matsayin wanda zai maye gurbinsa, ko suna da wanda kawai zai shigo ne maye gurbinsa a ƙungiyar?
Eh Sadiq, ai har yanzu akwai lokaci. Sannan yanzu Manchester United tsarin su ba kamar na da ba ne, tunda akwai daraktan wasanni da irin waɗannan abubuwan, kuma har yanzu akwai cikin wata 2 nan gaba da za su nemo ɗan wasa. Manchester United babban ƙungiya ce a duniya da za ta nemo ɗan wasan da zai maye irin wannan gurbin, ka gane? So a hankali za su zo. Yawanci ma muna cewa Manchester ita take siya wa wasu ƙungiyoyin 'yan wasanni, sai Manchester su shortlist na mutum 25, amma mutum ɗaya za su siya, sai ga ƙungiyoyi suna ta siyewa. So wannan ni ina ganin yanzu tunda suna daraktan wasanni ba wani matsala zai ba su ba. Arsenal yanzu William Saliba, kaga ƙungiyoyi sun shiga neman sa, dole duk yadda za a yi su nemo matashin ɗan wasa, shi yasa suka dage lalle Calafiori sai ya zo. Na ganin wannan labaran su ne suka hankali.
Malam Ashir Gidan Tuwo.
Eh to gaskiya zan kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. To kaga da yiwuwar ɗan wasa Joshua Kimmich da darar an kammala wannan gasar ta Euro zai iya lalibar sabuwar ƙungiya inda wancan ɗan wasa na Fulham ta tabbata.
Palhinha na.
Sannan kuma gaskiya idan ka kalli gasar Premier, shi yasa kullum duk shekara take zuwa na ɗaya a gasanni a duniya. Kaga a fagen zawarcin 'yan wasannin sama da labarai 10 aka kawo, amma wajen biyar ko shida.
Ƙungiyoyi ne daga gasar Premier. Sannan kuma kamar yadda Nura ya gama magana akan Manchester, ga shi daraktan wasannin ma ya ƙara tabbatarwa akwai ƙananan ma'aikata da sauransu kusan 250 da za a iya rage. Wato kaga duk yunƙuri ne na yaya za a ƙara tara ƙungiya kuɗi da kuma yawan kashe kuɗaɗen da ake waɗanda ba lalle suna da amfani ba. Sannan wancan ɗan wasa Ben Chilwell, kaga tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester ne. To dama haka gaskiya rayuwar ƙwallon kafa take, sanda wannan ya mutu lokacin wani zai tashi, sanda wannan ba zai samu guri ba ko kuma yake ganin wannan ƙungiyar ba zai samu dama 100% ba, lokacin kuma wani zai zo. An yi sabon mai horarwa, kowa yanzu ya ci gaba da nemar 'yan wasanni. Kaga Chelsea za ta ci gaba da riƙe kambunta na yawan tura 'yan wasanni aro zuwa ƙungiyoyi a nahiyar Turai daban-daban.
To layukan mu ba su soya ba, 08108824966 shi ne layin da za a lalabe mu kai tsaye a cikin wannan shiri. Layin da za a turo mana sako 08136116314 shi ne layin da za a turo mana sako kai tsaye. Bar mu ji layi na farko a matakin da kiran waya, mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio hasken al'umma, 08108824966 shine layin da za a lalibe mu kai tsaye a cikin wannan shiri. To ga layi na farko ya shigo, mita 94.7. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah. To Malam Abba Rijiyar Lemo, muna tare da kai. Muna tare da kai, Abba. Tuna ga layin nasa ya sauka, ba ma jin sa yadda ya kamata. Wannan saƙon a kai tsaye cewa yi Jogana World Football Association Premier League 2024 mako na 10 a ranar Juma'a, Arab Side za su ke tarayin da wato ma Abubakar. Fatan alkhairi a gare ka, fatan nasara ga ƙasar Portugal, sako daga Faruk mai Manchester United, taka lafiya Rano. Muna matuƙar godiya. Wannan cewa ya salam, fatan alkhairi a gare ku daga baban Fati mai gurguru dan fili gama mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester. Wannan cewa ya salam, sunana Abdullahi Layi mai Gulu Academy a cikowa banda Pillars, daga Abdullahi Laito. Muna matuƙar godiya, Malam Abdullahi. To ga wata lamba ta shigo. Salamu alaikum.
Sani na fi mai shago da kan gwadore.
To ma na fi, muna tare da kai.
Sakatare na magoya bayan ƙwallon kafa tare da Madrid na jihar Kano. Mun ji labarai musamman dai Sadiq, ka san wannan Euro, Sadiq, da aka fara ban kalle shi ban bai ba, ina kallon wani ɓangare na tafi, amma wannan kare gobe ina ganin wasa biyu za a tsaya a yi sa gaba na duba da wasu gane wasu jan hankali wanda ko final bai zama dole ya kai wannan wasu ka zafi ba.
Haka.
Saboda haka gobe dai muna fatan insha Allah, jiya shin da ban faɗa ba yau zan faɗa, insha Allah gobe muna fatan Portugal za ta wuce wato Faransa a wannan zagaye insha Allah.
Na'am, to muna godiya ma Nafi'u. A mu jira goben magani ya sakamakon zai kasance. Assalamu alaikum Sadiq, ne muku fata na kai, ina fatan kawai a bawa Usman Abdullahi Kano Pillars, daga Harisu dan Wali Ramin Kebe, ya ce of FC Barcelona. Wannan cewa salam Sadiq, aiki yana kyau, labarai sun yi daɗi, of Dawaki Babies of Guarantee, sako daga Rabi Sani Dawakin Kudu, Sabuwar Abuja. Malam Ashiru, sakonnin wajenka.
To akwai wannan sako, ya ce Sa'ad kenan ma'aikacin Karota daga Dala Gyaɗa, yana mana fata alkhairi. Baban gida Gagas ma ya turo da sako, irin su Ayuba Sa'alar Zage, duka mun ga sako. Ma Mujahid kenan Gadon Kaya shi ma ya ce na mana fatan alkhairi, da kuma irin su Habibu Mario Kantama da har ma da Yusuf Kolina shi ma ya turo da sakonsa, ya ce na mana fata alkhairi, da Dalhat mai Real Madrid shi ma ya turo sakonsa. Jama'a assalamu alaikum.
To Malam Nura Akarami.
To wannan su irin su Ɗehu Murata da ke ya ce a gaida Sadiq da abokan aiki, fatan alheri gare ku. Irin su Halifa na mama mai a baya ya ce fatan alheri a gare mu. Irin su Aminu Talu mai Manchester, duka sun turo saƙon fatan alheri. Kuma Aminu Talu, ina amfani da wannan dama amma ta'aziyya na yarka da ta rasu, Allah ya jikanta. Jama'a assalamu alaikum.
To mun cinye kimanin sa'a guda. Saƙonnin fatan alkhairi ne da masu bibiyar wannan shiri a koda yaushe, irin su Baban Gida Gagas ɗin da Malam Ashir Gidan Tudu ya karanto saƙonsa. Akwai saƙon wato Biliya Di Maria PA kenan wanda ya turo na fatan alkhairi da yake mana hamma dai da abokin aiki Malam Jabir Hassan wanda ba ma tare da shi. To Malam Biliya, muna matuƙar godiya, Allah ya bar zumunci. To za mu ja labulen wannan shirin mai sallama da ku duba da mun cinye sa'a guda. Sabon shirin na nan tafi a ranar Asabar idan Allah ya sa za mu gani. A madadin ne Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, sai malaman fashin bakin namu Ashir Gidan Tudu da kuma Nura Akarami Taroni. A ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.